شقي جل مولانا. ومن يحبني ومن يراني، ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان مولانا. إذا أنني خليفة التجاني، إذا أنني خليفة التجاني، موهبة من أحمد الأدناني مولانا. وقلت لا إله إلا الله، وقلت لا إله إلا الله، محمد أرسله الإله مولانا. خرجت من كانو وقلبي بكنو، خرجت من كانو وقلبي بكنو، tuwo shinkafa wa koko wa kunu maulana.
Allah ya ƙara annabi daraja. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da imana da ya azurta mu da annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da annabi alaihi salatu wassalam. To ƴan uwa, annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata ka ji daɗi, a jaddada, a sake tusa ka ji daɗi. To sai manzan Allah. Gashi annabi kullum sabo ne shi. Allah ya ƙara annabi daraja. To ƴan uwa, saboda shi sheyi namu Sheikh Malam Ubala Adakawa zai je umara kuma bizarsa ta fito, wannan ta sa yana so ya zo, amma kuma zai tafi wajen Habibi Rasulallahi. Ya ce to don Allah a zo a wakilce shi a karanta gaisuwarsa a gare ku tare da shigar da uzurinsa a gare ku. To Allah ya sa Allah ya karɓi wannan ziyara, mu ma Allah ya kai mu Madina gaba ɗaya mu, Allah ya haɗa mu a fadar manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda na faɗa, yana da zurfi, gashi annabi kullum sabo ne. Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa duniyan nan, annabi ɗaiɗai, annabi 124,000 Allah ya aiko duniyan nan.
Allah ya ce a wanke duniya, a tsarkake duniya, a manna wa kowa la ilaha illallah ta karɓa a zuciyarsa. Allah subhanahu ta'ala ya aiko annabi Adam, akwai annabi Shisu, akwai annabi Anushu, akwai annabi Idrisu, akwai annabi Nuhu, akwai annabi Samu, akwai annabi Arfakhashazu, akwai annabi Ibrahim, akwai annabi Ishaqa, akwai annabi Yaquba, akwai annabi Yusufa, akwai annabi Afrasim, akwai annabi Dawuda, akwai annabi Sulaiman, akwai annabi Zakariya, akwai annabi Haya, akwai annabi Isa, akwai annabi Hubaldu, akwai annabi Shusha, akwai annabi Mumatasar, akwai annabi Lubu, akwai annabawa Allah ya aiko duniyan nan. Kowane annabi ya zo ya kira zuwa ga la ilaha illallah. Amma waɗannan annabawa baki ɗaya babu mai al'umma kamar manzan Allah. Annabawa yanzu misali annabi Nuhu shekara 950 ya a duniya yana gwagwarmaya da mutanensa su karɓi la ilaha illallahu, amma sun ƙi. Shekara 950, shekara 900 na da ba na yanzu ba. Kwana ɗayansu ake da yamma da safe za a shuka alkama, da yamma a girbe ta. Wannan shine bayyaninsu daga safe zuwa rana zuwa dare. Kwana ɗaya suna da shekara ɗaya, da safe zuwa rana wata 6. An kare ai daga dare zuwa wayewar gari wata 6. Wannan ta sa amma al'ummarsa gaba ɗaya mutum 84 ne, ko iya nan an fi 84, shekara 950. To a taƙaice in tatse, kowane annabi ya zo, annabin ƙarshe shine annabi Isa ɗan Maryam, shine annabin ƙarshe a risala, daga shi sai manzon Allah alaihi salatu wassalam. Annabi Isa, idan muka yi waiwayen baya, an gane ai, mahaifiyarsa ita ce Asaida Maryam. Ita kuma Asaida Maryam mahaifiyarta ita ce Hannatu. Randa Hannatu ta samu ciki, sai ta zo ta riƙe itaciyar Baitul Maqdisi, ta ce, "Ya Ubangijin Baitul Maqdisi, duk abin da ke ciki na ko menene na bar maka shi yayi ibada a gare ka." Sai ga mijinta ya zo ya ce, "Haba Hannatu, duk ‘ya'ya mata kike haifa, wannan ta ɗoro ‘ya mace za ki haifa." To a taƙaice in datse, a sai da Hannatu sai ta haihu, tana haihuwa sai ta haifi ‘ya mace. Sai ga mijinta Imrana ya shigo, ya ce, "A'a Hannatu, kin haihu?" Ta ce, "Eh." "Me kika haifa?" Ta ce, "Na haifi ‘ya mace." Ya ce, "Kin gani, daman na gaya miki duk ‘ya'ya mata kike haifa, wannan ma ‘ya mace ce. To me za ki ce?" Sai ta ce, "Inni sammaitu ha Maryamu, ni na ambace ta da suna Maryam, ma'ana la aiba laha, na so ɗa namiji na haifa, amma macen ma babu laifi." Wannan ta sa Allah subhanahu ta'ala sarkin karauci ne. Allah sai ya ce, "To wannan ya macen na karɓe ta." Kwana 40 mahaifin Asaida Maryam sai Allah ya masa rasuwa. Ta kai shekara 1 Hannatu sai Allah ya mata rasuwa. Ruqayya matar Annabi Zakariya, ‘yar uwar Hannatu ce, ta zo gida ta ga Maryam tana yawo a tsakar gida ɗab ɗab ɗab, ta ce, "Allah sarki marainiya." Sai ta ɗauke ta, ta ce, "Zan je in ci gaba da rainar wannan ya Maryam." Tana zuwa da ita gidan Annabi Zakariya. Annabi Zakariya ya ce, "A'a Ruqayya, wannan fa?" Ta ce, "'Yar uwa ta ce, mahaifinta ya rasu, mahaifiyarta ta rasu, na ɗauko ta in raine ta." Annabi Zakariya ce, "To tsaya, kin ga cinta, shanta, kula da ɗawainiyarta ya dawo hannuna." Allah ya ce mana wa kafalaha Zakariya. Annabi Zakariya ya karɓi renon Asaida Maryam. To a taƙaice Asaida Maryam tana kai kimanin shekara 3 a rayuwarta baki ɗaya, sai ta yi ina ba ta koma zuwa ga Allah, ta koma Baitul Maqdis, masallaci ta tare. Sai zamana ta koma ga Allah. A Saida Maryam A Sayyida Maryam kawai Annabi Zakariya ya tashi da daddare ya buɗa ɗakin a Sayyida Maryam, sai ga bai ganta ba. Ya leƙa can ɗakin bai ganta ba. Ai ya fito yana buɗe mihrab na masallaci, sai ga a Sayyida Maryam tana ruku'i tana sujjada ga gaban Allah, shekarar ta 3 ta koma zuwa ga Allah. A'a, Annabi Zakariya ai a Sayyida Maryam tana kai kimanin shekara 7 sai ta daina cin abincin duniya. In kaga ta ci abinci daga Allah, Allah ya kawo mata. Annabi Zakariya in ya zo wajen Asida Maryam sai ya ga abincin lokacin sanyi a gabanta, alhalin kuma yanzu lokacin zafi ne. In ya zo lokacin zafi sai ya ga abincin lokacin sanyi. Annabi Zakariya a taƙaice ya ce, ke Maryam, anne laki haza, wannan daga ina yake zo miki? Qalat huwa min indillah, ta ce wannan ai daga Allah yake zuwa min. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya so a lokacin da ya so, ba mai tuhumar Allah. Ka azurta wannan baka azurta wannan ba, dan me? Annabi Zakariya a taƙaice in datse, a sai da Maryam tana kai kimanin shekara 9, a sai da Maryam kawai sai ta ga wani abu zi ya biyo na cinyarta. Tana buɗawa sai ta ga jini, sai ta ɗauko auduga sai ta kalato, sai ta ga jini a idanta, ta jefar, sai ta ga ya zama farin kumfa. Ta ce ya lillahi ajaibu, jan jini ya koma kumfa. Sai wani hatifi ya ce, ya Maryam, ai jini ne ya zo miki na al'ada wanda yake zuwa mata, yanzu ya zo yanzu ya ɗauke, ki wanka. A sai da Maryam sai ta ɗibi ruwa a masaki, sai ta yi yamma da Baitul Maqdisi, ta je ta kafa rumfa a cikin daji. Ta yi haka za ta tsoma hannu ta sa a jikinta, sai ta ce kai, yanzu in tsoma hannuna in taɓa wannan jini, ai ruwan sai ya ɓaci. A sai da Maryam kawai sai ta dawo cikin gari Baitul Maqdisi, sai ta ɗau ƙoƙo ta dawo daji rumfarta za ta yi wanka. Tana tafiya za ta shiga rumfar, sai ta ji ana binta a baya takas takas takas. Ai a sai da Maryam tana juyawa, mai Allah ya ce mana? Fata masala laha basharan sawiya. Sai muka buga mata misali da wani mutum madaidaici. A ina yake? A Baitul Muqaddas yake, ana ce masa Taqiya. Shi kuma ka'idarsa in ya ga mace a daji sai ya aure da ita, ko tana so ko ba ta so. Sai a sai da Maryam tana jin labarinsa, ba ta taɓa ganin sa ba. Ai a sai da Maryam tana juyawa, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Tace kai, ina neman tsari daga sarki Arrahman in ka zamo kai ne taqiya. Ashe ba taqiya ba ne ba, mala'ika Jibril ne. Allah ya ce ga ruhi nan, ka ɗauke shi ka sa a cikin Maryam, ni kuma zan juya shi ya koma ɗa. Ai Jibril sai ya ce a'a ya Maryam, ai ba taqiya ba ne ba, innama ana rasuli rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Ai ni dan aike ne daga ubangijinki, ya aiko ni in baki ɗa tsarkakakke. A sai da Maryam ta ga bata taɓa aure ba, wani ɗa namiji bai taɓa taɓa ta ba. Ta ce a'a, anna yakuna ni gulamun walam yamsasni basharun walam aku bagiya. Ta yaɗa zai zamo a tare da ni alhalin wani ɗa namiji bai taɓa taɓa ni ba? Jibril ya ce ƙala kazaliki ƙala rabbuki huwa alayya hayyinu. Ai Allah ya baki ɗa ba tare da wani namiji ya taɓa taɓa ki ba, wannan shine abu mafi sauƙi a gurin Allah. Ai a sai da Maryam kawai sai ta ja baya, Jibril sai ya matse ta, ta ƙara ja baya, ya matse ta, ta ja baya. To a jikinta akwai riga, rigar tana da malƙali a nan, tana da makali a nan wanda mata suke ja baya su ɗaure. Ai Jibril sai ya yi wuf, sai ya kama wannan jelar rigarta. Mai Allah yake cewa in ji Jibril idan zai hukunta al'amarinsa, Allah cewa yake kun fayakun. Ai Jibril kawai sai busa wannan rai, yana busawa a sai da mara ta ji abu ya jiki nan kokon gwiwarta, sai ta ji zi yana zuwa cikinta. Allah ya ce juye ka zama ɗa. Ai kawai sai ya juye. A sai da mara kawai sai ta ga ciki ɗau ya ɗaga. Ka ji ikon Allah, a awar jinin ya zo, a awar jinin ya ɗauke, a awar ta je za ta yi wankan, wankan bai yi ba, a awar aka sa cikin, a awar kuma za ta haihu. Ai sai da Maryam kawai sai ta yi daji, ta ɗora hannu a ka, Tana ya laitani, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Tace ya kai tona, ina ma a ce na mutu na zama mantacciya, a bar a manta da ni, da a ce na zo da ɗa in an ce waye ubansa in ce ban sani ba. Ai a sai da Maryam ta san babu tashin hankali ga ƴa mace a ganta da ɗa a ce kin yi aure, ta ce a'a, to waye ubansa, ta ce babu. Akwai tashin hankali. Ai a sai da Maryam kawai ta taji, sai ta je cikin wani kututturen dabino, shekararsa 40 aka ce 70 da mutuwa. Tana zuwa tana dafa shi, Allah ya ce ya Maryam wa huzi ilaiki, ɗan girgiza shi kaɗan. Tana girgizawa, ai kawai sai ya sama, sai ya dasu, ya yi sama, ya yi ganye, ya yi ‘ya'ya, ya yi rangazo daidai fuskar a sai da Maryam. Allah ya ce fakuli wa shirabi, ki ci ki sha, idaniya ki ce sanyi. A sai da Maryam tana tsinka ta gatsa, sai ta ji rabinsa ruwa, rabinsa nono, rabinsa zuba, rabinsa dabino. Dabino ne fa Allah yake nuna mata wata aya. Aya sai da Maryam tana ci tana tafiya, Allah ya ce mana fa aja ahul makhadu, sai na ƙudata sai ta zo mata, sai ta ji cikin ta ya juya, ya juya. Tana tafiya kawai sai ta ji an kama nan cinyar ta kam. A sai da Maryam ba a kwance ko a zaune ta haifi Annabi Isa ba, a'a, tana tafiya kawai ta ji an kama nan ɗinta, tana buɗawa, mai Allah ya ce mana fanada min ta'atiha, sai muka kiranta ta ƙarƙashinta. Waye kiran? Annabi Isa. Waye karɓi kiran? Allah. Ka san haka Allah yake, sai kai aiki sai Allah ce ba kai kai ba, ni ne. Ai an yi da manzon Allah a yaƙin Badar, Annabi ya dintsi ƙasa, Annabi ya ce shatul wujuh, Annabi yana watsawa. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Allah ya ce wa ma ramaita, ba kai ne kai jifan ba, iz ramaita, a lokacin da kai jifan, walakin Allah, Allah ya ce ni ne. Ka ji fa Allah, Annabi ne amma Allah ya ce ni ne. A taƙaice a sai da Maryam kawai sai ta ji an kiranta, tana buɗe rigarta sai ta ga fuska ɗau, ta ga wani irin bature kyakkyawa, ga dogon karan hanci, ga kwalle a idansa gaɗar-gaɗar, gashinsa tun daga nan mutsirar goshi har gadon baya, ga saje, ga gemu, ga haƙora ne ras a bakinsa. A fuska babban mutum ne, amma fa kuma jariri ne. A'a, a sai da Maryam kawai sai ta ga ya silmiyo daga ƙarƙashinta, sai ya kai ɗaganinta ya ce ya ummi hammalani, ɗauke ni. Kai, uwa ta yau yanzu ɗan ya ce baba ɗauke ni, ai kaga a samu matsala. To a taƙaice tana ja baya, sai Jibril ya ce a'a Maryam, ɗauke shi, ɗanki ne, daga gare ki yake, Allah zai sanya ki da ke da shi ku zama aya a duniya. Aya sai da Maryam sai ta ciro mayafinta, sai ta ɗauki Annabi Isa ta yi idirajinsa. A Jibril ya ce to yanzu ba daji zaki ba, cikin gari zaki, kada ki magana, wannan ɗan shi zai ba da shaida ki. Aya sai da Maryam kawai sai ta towa cikin gari, cikin Baitul Maqdis. Tana zuwa sai ta tarar da Bani Isra'ila Nasara suka ce a a a a a ya ukhta Haruna, ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Suka ce hawa ya ɗan uwar Haruna wajen ibada, ba Haruna ɗan uwan Annabi Musa ba, a'a, wannan wani ne daban. Ya muka ganki da ɗa, kin yi aure ne? Ta ce a'a. To wannan fa? Ta ce ɗana ne. To da wa kuka laɓe? Ta ce babu ko ɗaya. Ai Annabi Isa kawai ita a sai da Maryam fa asharat ilaiki, sai ta yi nuni zuwa Annabi Isa. Annabi Isa yana zanin goyon. Ƙalu suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Suka ce ta ya zami zance da ɗa a zanin goyo yanzu aka haife shi? A'a, Annabi Isa sai duka mutsu mutsu, yana mutsu mutsu. Ka san al'adar ɗa, in ka ɗauke shi kaga yana mimmiƙewa yana me za ka yi man? Ka ajiye shi. Ai a sai da Maryam sai ta ajiye Annabi Isa, tana ajiye shi, Annabi Isa yana kwance a zanin goyo, kawai sai ya miƙe zaune. Daga zaune sai ya miƙe tsaye, sai ya fara kewaye da'ira, yana kewaye da'ira, sai da ya zo tsakiya Annabi Isa sai ya daki ƙasa, yana duka sanda ta fito. Annabi Isa ya zaro ta, ya ɗaga, ya cake, ƙala inni Abdullahi ataniyal kitaba waje alani nabiya waje. Annabi Isa ba sai fara wa'azi ba. Bani Isra'ila suka ce, a'a, Maryam, kika ce ba shi da uba? Ta ce eh. Suka ce, to baki sani ba, wannan to ɗan Allah ne. Kaga sai suka rikirkita tauhidi. Annabi Isa sai ya ce, ya ummi, ta ce na'am, ɗauke ni. Ya ce, ta ce to. Sai ta ɗauke shi, sai ta goya shi, sai ta ce, yanzu ya za a yi? Sai ya ce, to mu bar garin nan mu tafi can. Annabi Isa ba sai suka fara yawo ba, gari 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 gari. A taƙaice in datse, Annabi Isa ya kai kimanin shekara 35. Ba fa tarihin Annabi Isa za mu ba, a gane, a'a, shimfiɗa nake na ɗauraye hanyar da za mu shiga manzan Allah. An gane ai. Wannan ta sa Annabi Isa ya je wata alƙarya, Bani Isra'ila aka taru aka ce, to fa mun ce Annabi Isa Allah ne, dan Alƙur'ani sun ce mai Allah ya ce mana, wa qalatil yahudu Uzairu bin Allah wa qalatil nasara Masihu bin Allah. A wata ayar suka ce inna Allaha thalithu thalasa, Allah ɗayan uku ne, Allah Allah, Maryam Allah, Isa Allah. Suka ce to bai kamata a ce Allah guda yana yawo ya ƙi zama guri ɗaya ba, a kamo shi a ajiye shi guri ɗaya a dinga bauta masa. Ayo a ce Allah baya nan garin baya can garin. Ka ji fa tauhidin nasara. Aka zo ana mitin za a kamo Annabi Isa. Gidan da Annabi Isa ya zauna, dattijuwar gidan ta ji ana mitin, sai ta cutu, kaga ɗan samari, zan baka shawara, mutanenka suna so su kamo ka, su yi ma kaza, su yi ma kaza, zan tsaga bunin katangata ta bayan gida, ka fita ka gudu. Ta ce Annabi Isa ya ce to. Ai tana tsagawa, Annabi Isa ya fita yana gudu. Bani Isra'ila suka ce ga Annabi Isa can, aje a kawo shi. Yana gudu suna gudu, yana gudu suna gudu. Akwai wani ana ce mar fal ɗaya nusu, aka ce ta ɗaya nusu, ya fi kowa zaƙewa wajen kamo Annabi Isa. Annabi Isa ya ga zai haye saman dutse ya ƙetara ya gudu. Fal ɗaya nusu ya yi haka zai kama ƙafar agarar Annabi Isa. Allah ce ina Jibrilu, ga fal ɗaya nusu zai kama Isa. Yana taɓa Isa, ka taɓa fal ɗaya nusu, kayan Isa kamar Isa, siffar Isa su koma jikin fal ɗaya nusu, ka ɗauke min Isa kai sama da shi. A'a, ai yana haka, ai Jibril ya shafa shi kawai, sai ga Annabi Isa yana sama, yana sama, yana sama, har ya daina ganin sa. Yana gangarowa falɗaya nusu daga kan dutse, sai ga Bani Isra'ila sun zo, suka ga shi kamar Annabi Isa, sai suka kama shi. Sai falɗaya nusu ya ce, a'a, Annabi Isa ya haye saman dutse. Suka ce ga kamun kama ka, zaka ce ya hau dutse. Suka ɗauko shi, yana a'a ba ni bane, suna kai ne. Suka dare shi cikin gari, aka kafa itace, aka gindaya ɗaya a haka, aka kafa mar ƙusa a nan, aka kafa ƙusa a nan, aka kafa mar a nan, aka ɗaura ƙafarsa, aka kafa mar, aka cire mar riga, suka samo ɗan yanki suka sa mar a nan al'aura, suka ɗauko wani irin sinadari sai aka watsa mar wanda ba zai zagonye ba, ba zai lalace ba. A tunanin su waye? Annabi Isa ne. Mai Allah ya ce mana a Alƙur'ani? Wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Allah ya ce walakin shubbiha lahum. Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe Annabi Isa ba, wa ma salabu, ba su yi ma cross ba. Allah ya ce walakin, sai dai shubbiha lahum, mun buga musu misali da falɗaya nusu a matsayin Annabi Isa. A'a, ba Annabi Isa bane ba. Allah ya ce bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Allah ce mun daga Isa, nan gaba zai dawo. Annabi Isa nan gaba yanzu zai dawo. In ya dawo, Annabi Isa zai gwagwarmaya, zai yaƙi, amma ba fa a matsayin annabi ba. An gane ai, zai wafati a Madina. In ya wafati a Madina, za a binne shi a raudar manzan Allah. Nan ga kabarin Annabi, ga na Abubakar, ga na Umar. Daga nan akwai wani space. A yanzu in ka shiga rauda, in dai kana da mukamin da an buɗe ma ka shiga ƙwaryar raudar manzan, wallahi za ka ga wannan space ɗin. A yanzu haka a nan za a binne Annabi Isa. To wannan ta sa Annabi Isa sai zamana Allah ya ɗauke shi zuwa sama. To bayan tafiyar Annabi Isa shekara 550, Aka ce 600, aka ce 650, duniya sai ta rikirkice, ba a ƙara ganin annabi ba sai zuwan manzon Allah alaihi salatu wasalam. To yanzu Allah ya aiko manzon Allah, mu datse saboda yanayin dare, naga kuma akwai malamai an ce. To wanda ta sa Allah subhanahu wataala ya aiko annabi alaihi salatu wasalam wannan duniya, annabi alaihi salatu wasalam ya ce na samu mutanen Makka kamar dabbobin daji, saboda ba su da annabi, ba su da littafi kwata-kwata. Ba a taɓa yi wa annabi a Makka an ce ga gidansu annabuwa na ba. Allah bai taɓa cewa annabuwa ne je ka garin Maka kai musu wa'azi ba. Ba a taɓa saukar da littafi a cikin ƙwaryar Maka ba. An gane ai. To wanda ta sa annabi alaihi salatu wasalam, tun da Allah yake ƙagar bayinsa, Allah bai ƙagi mai girma, mai daraja, mai matsayi, mai falala kamar manzon Allah ba. Kuma Allah subhanahu wataala ya yi wa annabi albarka, albarkar da duk duniya babu mai albarka kamar manzon Allah. Dan na taɓa ji wani ya ce shi ba ma ya son ya ci albarkacin annabi. To kaga wannan ya taɓe, an gane ai. Wannan ta sa annabi alaihi salatu wasalam, zan ɗauki albarka da Allah ya wa annabi dan a san kai annabi ba irin ka bane, ba irina bane, ba irin halitta bane ba. Don Maulana Shehu Ibrahim ya ce Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaqutu bainal hajar. Shehu ya ce annabi alaihi salatu wasalam ya ce mutum ne, amma ba fa mutum ne irinmu ba, shi kamar wani yaƙutu ne a cikin duwar watsu. Allah subhanahu wataala ya yi wa manzan Allah albarka, albarkar da kowa sai ya ci albarkacinsa, yana so ko baya so. Yana daga albarkar manzan Allah, akwai sabunsa ana ce masa Aba Huraira. Aba Huraira yana cikin ahalus suffa. Ahalus suffa wasu mutane ne su 313 ne a fadar annabi. Ko yanzu ka je Rauda, kabarin annabi, ka ce da Allah a nuna min inda ahalus suffa suke zama, za a ce ma ga wajen. Allah subhanahu ta'ala ya musu wani irin girma da daraja. Rannan Aba Huraira ya ji yana jin yunwa, amma ba su ba sa roƙo, ba sa bara, ba sa cewa a bamu. Aba Huraira sai ya zo gefen hanya, hanyar da masu imani suke wucewa. Wataƙila ko wani idan ya gan shi zai ce Aba Huraira yana buƙatar taimako, ya taimaka mar. Ai Aba Huraira yana zaune, sai ga Sayyidina Umar ya zo wucewa, ya gan shi, suka gaisa, har ya yi mata tambaya ya ba shi amsa. Sai ga Sayyidina Abubakar, shi ma suka gaisa, ya yi mata tambaya ya ba shi amsa. A taƙaice in datse, sai ga manzon Allah. Annabi ya zo wucewa ya ga Aba Huraira. Annabi ya ce, "Aba Huraira, me kake a nan?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, tun da kai ne zan gaya ma, wallahi yunwa nake ji." Annabi ya ce, "To kaga Aba Huraira, abin da ya fito da kai ni ma shi ya fito da ni. Yanzu ya za a yi?" Aba Huraira ya ce, "Duk yadda za a yi, ya ma'aikin Allah, ka fi ni sani." A taƙaice an datse, annabi ya ce, "Aba Huraira, zo mu tafi." Suna tafiya sai ga hadiyar nono ƙwarya ɗaya an kawo manzon Allah. Annabi ya ce, "Alhamdulillah. Aba Huraira, tattaro ƴan uwanka ahlus suffa baki ɗaya." Aba Huraira ya kira Ali bin Abi Talib, ya kira Salman al-Farisi, ya kira Abuzar al-Ghifari, ya tattaro su baki ɗaya, su 313 suka zo gaban annabi. Annabi ya ce, "To Aba Huraira, ba wa kowa ɗaya bayan ɗaya ya sha." A ƙa'idan nonon bai fi mutum uku su sha ya ƙare ba, amma ga mutum 313, annabi ya ce kowa a bashi. Aba Huraira ya ce, "Ali, bismillah." Ali ya sha, ya sha, ya ce ya isa haka, ya karɓa, ya ba wannan, ya ba, sai da 313 suka sha baki ɗaya. Bayan sun gama, waɗanda suka yi saura mutum biyu ne rak, daga annabi sai Aba Huraira. Annabi ya ce, "To Aba Huraira, kai za ka fara sha ko ni zan fara sha?" Aba Huraira ya ce, "Ya ma'aikin Allah, a bani dai in fara sha." Saboda Aba Huraira ya tabbatar in annabi ya sha, shi bai zama lalle ya samu ba.
Abu Huraira ya karɓa, ya sha, ya sha, ya sha. Annabi ya ce ƙara. Abu Huraira ya ƙara, ya ƙara. Annabi ya ce ƙara. Abu Huraira ya ƙara, ya ce ma'aikin Allah, ina zuwa. Ya ajiye ƙwaryar, ya ɗan tattaka, ya ɗan tattaka, ya sassake, ya dawo ya ce ya ma'aikin Allah, zan ƙara. Annabi ya ce ƙara. Kai banda manzan Allah, nonon da mutum uku za su sha, mutum 300 su sha, har da ƙwaya uku. Bayan ya gama, sannan annabi ya ce to ni ma ban da sha. Annabi ya sha. Wannan albarka ce ta manzan Allah. Yana daga albarkar manzan Allah. Annabi alaihi salatu wassalam, wata mata ta zo ta ce ya ma'aikin Allah, wallahi na kawo kuka. Annabi ya ce kukan me? Ta ce mijina. Annabi ya ce me ya samu mijin? Ta ce warin ƙashi ne yake damun mijina. Ka san warin ƙashi, ko wanka kake da turare ba zai baka ba. Annabi ya ce mijin naki yana da bargo? Ta ce eh. Annabi ya ce ɗaukan bargon. Ta ɗauko bargon ta kawo annabi. Annabi ya kama bargon, ya ninka, ya ninka, ya ninka. Annabi sai ya ɗaga nan hammatarsa kenan ko da Hausa misali dan a gane. Annabi da ya ɗaga wannan danshin na nan, annabi sai ya gogo shi, ya gogo. Annabi ya ce to ki kai wa mijinki ya lulluɓa da shi. Ai tana karɓa, tana shiga gidan, gidan ba sai kaure da ƙamshi ba. Kwana 40 gidan yayi yana ƙanshi. Kai sai da aka dama ana cewa da gidan Baitul Arus, wai gidan angwaye. Mijin yana lulluɓa da bargon, wallahi yanke take warin ƙashin jikinsa ya bashi. Saboda me? Ya ɗanɗani danshin jikin manzan Allah. Yo ala gafarta malam, dalla rana ta da ke ni in zo in ma haka in ce dalla ɗan sansana, dalla ya zaka ji? Ji zaka yi wani zum, wani dum, wani gum kawai. Saboda me? Ni in rana ta da ke ni zan dinga ƙari da warin rana, amma shi manzan Allah fa kamshi yake, alayhi salatu wassalam. Annabi wata rana ya kwanta yana bacci na ƙailula, annabi sai ya tsatsafar gumi, sai ga wata dattijuwa ta zo tana katsar gumin annabi. Annabi kawai sai ya farka. Annabi ya ce ke me zaki da wannan? Ta ce ya ma'aikin Allah, wallahi turare nake siyarwa, amma fa ba na ciniki, nake so in ɗiga guminka ko Allah zai bani ciniki. Annabi ya ce to tsaya ki gani, kawo kwalbar. Annabi ya karɓa, sai ya katso gumin. Annabi sai ya ɗiga, ya ce je kiki zuba. Tana zuwa da gumin gida, sai ta ɗebo turarenta ta zuba a daro, ta ɗauko gumin annabi ta ɗiga, ta juya, ta kauraya, ta ɗauko kwalabanta ta zuzzuba, ta zuzzuba, sai ta ɗauka ta ce to Allah, za mu fita kasuwa da albarkan manzon Allah. Ai tana shiga kasuwa, kasuwa ba sai ta kauraye da ƙamshi ba. Sai ga jama'a, ke ban kwalaba uku, ban kwalaba biyar, ban kwalaba shida, ban kwalaba 10. Sai ga shi ana rububin turaren ta ma ya ƙare babu, sai ta ƙara kawowa. Saboda me? Albarkar gumin manzon Allah. Kai wa zai gumi ka zo ka ce da Allah zan je zance, da Allah dan gogo min gumin ka in sa dan in na je na dinga ƙamshi? Ba zai yiwu ba. Amma shi manzon Allah wallahi ƙamshi yake. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa fati, ya bar rigarsa guda ɗaya a duniya. Annabi ya bar rigarsa guda ɗaya a duniya. Wannan rigar tana wajen Asayida Aisha. Idan wani yana fama da lalura ko wani damuwa ko wata cuta, sai a zo wajen Asayida Aisha, sai ta shiga ɗaki ta ɗauko rigar annabi, sai ta ɗebo ruwa a ƙwarya, sai ta kama gefen rigar annabi, sai ta matse, ta matse, sai ta ce a kai wa mara lafiya ya sha, yanke take zai wanki. Na faɗi wannan, sai wani ya zo ya same ni ya ce wai ku dan Allah ina kuke kai annabin? Na ce inda Allah ya kai shi nan muke kai shi. An gane ai. Sai na ce wai kai kana so kai inkarin rigar annabi ne? To bara ka ji in gaya ma, ba rigar annabi ba, rigar Annabi Yusufa ta warkar da idan Annabi Yaquba. Ya kake ganin rigar manzon Allah? Ita rigar Annabi Yusufa asalinta ta Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya gadar da ita ga ɗansa Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa ya gadar da ita ga Annabi Yaquba. Annabi Yaquba ya gadar da ita ga Annabi Yusufa. Ita kuma asalinta daga aljanna take. Allah ya ce a sawa Annabi Ibrahim. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kama gumakan Namaruzu ya kakkarya su. Bayan sun dawo daga ibada, Namaruzu ya ce, kai, waye karya mana gumaka? Aka ce Ibrahim ne. Ya ce a kirawo shi. Annabi Ibrahim da ya zo sai ya ce, a'a, ba ni bane, babban su ne, a tambaye shi. Haka Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. A ƙarshe da suka gano Annabi Ibrahim ne, Namaruzu ya ce, ni kuma Ibrahimu sai na ƙona shi. Ya ce kai, a fafake ƙasa a wura wuta. Aka fafake ƙasa aka wura wuta, wutar da mala'iku a sama sai da suka dinga kai ƙarar ta gurin Allah. An haɗa wutar amma an rasa yadda za a yi a jefa Annabi Ibrahim. Sai ga wani dattijo tikis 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 ya so wucewa, ya ce, kai matasa, kun yi abin kirki amma kun rasa yadda za ku yi ku jefa shi. To inni ra'aitu muntaliqan fi jahannama, ni na ga wata majaujawa a jahannama. Suka ce ya take? Ya ce ku matse min bishiyar kuka. Suka ce ba za mu iya ba. Dattijo ya kama bishiyar kuka ya matse ta, ruwan ya ɗiba, sai ya yi majaujawa ya yi danko. Ya ce a samu mutum 40 nan nan, mutum 40, a ɗau dutse mai nauyin Ibrahim 1.5 a ɗora, a ja, a taɓe, a harba. In ya faɗa kan wutar, in an jefa Ibrahim ma zai faɗa. Aka ɗauka aka jefa. Namaruzu ya hau saman hasumiya ya ga wannan dutse ya faɗa, ya ce to yanzu za a jefa Ibrahim. Aka ɗau Annabi Ibrahim aka ɗora shi, ya ce a cire min riga. Aka cire rigar Annabi Ibrahim, aka ɗau hannunsa ta baya aka ɗaure, aka ja, aka taɓe, aka harba. Annabi Ibrahim ya fita war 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 zai faɗa kan wutar. Mala'iku suka tashi a sama, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ga bawanka Annabi Ibrahim za a jefa shi a wuta. Allah ya ce ku je, in yana buƙatar taimako a mar. Mala'ikan da ke kula da ruwa ya zo ya ce, ya Ibrahim, ni nake ruwa, ka nemi taimako na na yi zuga ɗaya a kan wutar, ka faɗa kan gawayi, ka tashi kai tafiyarka. Ya ce ba na buƙatar taimakonka. Sai ga mala'ikan da ke kula da iska, iskokan nan guda takwas, iskar mashare, ta magari, ta yami, ta shimal, iskar saba, iskar aƙima, iskar sansarin ajiya, iskar tabar. Ya zo ya ce, ya Ibrahim, ka nemi taimako na na haɗa iskokan nan, ana jefa ka kan wutar sai dai ka faɗa kan zallar ƙasa, ka tashi ka tafi ka. Yace ba na buƙata. Wannan mala'ika ya zo ya tafi, wannan ya zo. Sai ga Jibril, ga fushitan zai faɗa kan wuta. Mala'ika Jibril ya ce, ya Ibrahim, ka san ni, ni ne Jibril, ka nemi taimako na. Annabi Ibrahim ya ce, haba Jibril, Allah ko ba wanda baya nan bane ba, a'a, ba kuma kurma ne ba ko kuma makawo ba, Allah yana ji yana gani, a gabansa ake komai, na nemi taimakon ku ne me? Sai Jibril ya ce, to ya Ibrahim, me za ka ce? Annabi Ibrahim sai ya ce hasbi Allah. Yana faɗar haka, hasken Annabi Muhammadu yana jikin Annabi Ibrahim, ai kawai sai ya fita, sai ya daki kan wutar. Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durri. Allah ya ce yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Allah ya ce yuqadu, hasken manzon Allah a jikin Annabi Ibrahim ya so ya kurni ya fita, min shajaratin, daga cikin Annabi Ibrahim. Shajara ba na bishiya irin wannan ba, a'a, Annabi Ibrahim Allah yake nufi. Allah ya ce wannan hasken ya so ya fita lokacin annabtar manzon Allah bai ba tukunna. Ai wannan haske yana dukan wutar, Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce ina Jibril, ka shiga aljanna, ka ɗauko shimfiɗan aljanna, ka ɗauko rigar aljanna, ka ɗauko matashin kai da na ƙafa, ka ɗauko kofunan aljanna da farantin aljanna, ka ɗauko ruwan salsabili da tufa da dabino da inibi. Annabi Ibrahim yana faɗawa kan wutar, walima nake so yayi akan wutar. Mala'ika Jibril ya ce na narke, na baje, na aro isti'ari, na ce ya yiwu ya ƙayyo. Jibril ya shiga aljanna, ya ɗauko tabarmar, ya jefa ta, ta tafi war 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 war, tana zuwa ta shimfiɗa akan wutar. Jibril ya kwance ƙullin jikin Annabi Ibrahim, ya jefa rigar suku ta faɗa jikin Annabi Ibrahim, ya jefa farantin war ya shimfiɗa akan wannan tabarma, ya ajiye matashin kai, ga na ƙafa, ga dabino, ga tufa, ga dabino, ga inibi, ga ruwan salsabilu. Ai Annabi Ibrahim Yana faɗawa kan wutar sai ya gan shi da riga, ya gan shi akan shimfiɗa, ga matashin kai, ga na ƙafa, ga tufa, ga dabino. Annabi Ibrahim kawai sai ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya, kana gatsar tufa, yana shan ruwan salsabilu. A'a, Namaruzu ya hau saman asumiya ya hango Annabi Ibrahim wata ƙone waye, sai ya gan shi ma shi walima yake akan wuta, ce kai, lalle ubangijin Ibrahim yana da gwaninta, da za a bi shi da an dace, amma kaga ba zai bi shi ba. A ƙarshe wannan rigar Annabi Ibrahim ya gadar da ita ga Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ya gadar da ita ga Annabi Yaquba, Annabi Yaquba ya gadar da ita ga Annabi Yusufa. Lokacin da Annabi Yusufa zai tafi kiwo da shi da ‘yan uwansa, Annabi Yaquba ya shiga ɗaki ya ɗauko rigar ya sawa Annabi Yusufa. Da suka fita yaƙin, suka fita kai kiwo, suka kama Annabi Yusufa, suka cire man rigar, suka dakar, suka dakar, aka jefa Annabi Yusufa a cikin rijiya. Bayan an jefa shi a rijiya, Annabi Yusufa yana ciki. Wannan ‘yan uwa na Annabi Yusufa aka je aka kamo kura, aka yanka rigar Annabi Yusufa, aka damalmala ta a jini. Suka ce to mu koma gida a bawa Annabi Yaquba labari. Me Allah ya ce mana Alƙur'ani? Wa ja'u ala qamisihi bidamin kazib. Suka zo da rigar Annabi Yusufa da jini na ƙarya. Suna zuwa suka ce ya baba, kaji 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 kaji. Annabi Yaquba ya karɓi rigar ya ce kai, wannan kura tana da biyayya, ta kama ɗana, ta cire man riga, ta ajiye gefe, ta cinye min ɗana. Kai, wannan kura akwai biyayya, akwai ladabi. Annabi Yaquba ya shiga da rigar ɗaki. Allah ya ce Jibril, ɗauko rigar a wanke ta, a je rijiya a sawa Annabi Yusufa. Jibril ya sa masa. A taƙaice in tatse, Annabi Yusufa Allah ya ƙadarta zai je zuwa ƙasar Misira. Bayan ya je Misira, Annabi Yusufa har ma ya zama sarkin Misira. ‘Yan uwansa sun zo awo cikin Misira, suka gano wannan shine ɗan uwanmu Yusufa. Suka ce a kai ne Yusufa? Ya ce ana Yusufa wa haza aki qad manna Allahu alaina. Ni ne Yusufa, wannan ɗan uwana ne, Allah ya mana baiwa. A taƙaice Annabi Yusufa ya ce kai Yahuza, kai Lawi, kai Sa'adanu, kai Yuskaru, wai ya labarin baba? Suka ce ayya Yusufa, baba saboda rashinka ya yi kuka, ya yi kuka, har ta kai Annabi Yaquba mahaifinmu baya gani, babu annabi makaho. Annabi Yusufa ya ce yanzu baba baya gani? Suka ce eh. Ya ce ku dakata. Annabi Yusufa ya shiga gida ya ɗauko rigar nan tasa. Me ya ce mana? Iza abu bi qamisi haza. Ya ce ku tafi da rigar nan. Kun ga Alƙur'ani ne fa. Ya ce Annabi Yusufa ya ce ku tafi da wannan rigar tawa, in an je ya za a yi? Fa alqu ala wajhi abi, ku jefa ta a fuskar babana, ya atu basira, ganinsa zai dawo. Yahuza ya ce to kun ka ku dakata, ni na je na bawa baba labarin batan Yusufa, ya shiga wannan hali, ku ba ni rigar in je in kai ma bisharar ɗansa yana nan bai mutu ba. A Yahuza ya karɓi rigar, ya doki a guje a guje ya tafi gida. Annabi Yaquba yana zaune a ƙofar gida da ragowar 'ya'yan, ya ce kai, wallahi ƙanshin Yusufa nake ji. Suka ce kai baba, gaskiya kana kan wannan tunanin naka da ɗaɗɗe na dawowar Yusufa, ai Yusufa ba zai dawo ba. Annabi Yaquba yana shiru, sai ga Yahuza. Yahuza yana zuwa, ba bismillah ta'awizi aya ya karanta ba, a'a, kawai rigar ya ci kwaikwaye ta, ya ce baba. Annabi Yaquba yana ɗago kai, Yahuza ya jefa rigar, yana jefa ta, mai Allah ya ce mana? Fartadda basira. Idan Annabi Yaquba war kawai sai ya buɗe. Na ce to dan Allah tsaya, ga rigar manzon Allah, ga rigar Annabi Yusufa, ɗau ɗaya. Ya ce ta Annabi zan ɗauka. Na ce wallahi ba ka ɗauka ba, ka ɗau ta Annabi Yusufa. Ya ce a'a. Na ce to ai kai ka ce rigar Annabi ba ta waraka, ka ɗau tasa, sai ka ɗau wacce ba za ta warkar da kai ba, misali kenan. An gane me nake nufi? To rigar manzon Allah tana warkarwa. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam Ya ce, ya kusa baina, zan ba ku wata nasiha. Wannan nasiha ku ji ku riƙe ta. Duk wanda zai shiga gida ya ɗauki ƙwarya ko tasa ko akushi ko wani ƙoƙo ya shiga da shi ɗaki. In buƙatar bawali ta kama ka, janyo wannan ƙwaryar kai ko bayan gari, in gari ya waye ka je ka zubar. Saboda in dare ya yi, wasu halittu suna fitowa su yi rayuwa da daddare kamar yadda kuke rayuwa da rana. In baka sani ba ka haɗu da su, sai su haifar maka da matsala. Annabi shi ma sai ya ɗau ƙwarya, ya ɗau fefe, annabi sai ya shiga da shi gida, ya shiga da shi ɗaki, ya sa a ƙasan gado. Annabi alaihi salatu wasalam, dare yayi, bawali ya kama annabi, annabi ya janyo wannan ƙwarya, annabi ya bawali, ya ɗau fefe ya rufe, annabi ya tusa ƙasan gado. Annabi asuba ta yi alwala ya tafi masallaci. Barakatul Habashiya ta farka da daddare, sai ta ji ɗaki ya gauraye da ƙamshi. Sai ta ce, a'a, ko annabi ya yi kaki ne ya tofar a wani wajen. Ka san annabi in ya yi kaki, sabai rububi suke, haka suke ana tara. Annabi ya ce, ku dakata. Annabi sai ya tofa a jikin dutse, sai a lakace, a goga wannan, a goga wannan, a shafa wannan. A taƙaice, ta kunna makashi, ta duba nan, ta leƙa nan, tana neman ina annabi ya yi kaki ya tofa, bata gani ba. Ta ce, to ko ya kuskura baki, annabi ya tsartar da yau. Ta duba bata gani ba. Sai da ta zo wannan kan gadon ta kwanta, ai sai ta ji ƙanshin yana bugo ta ta ƙasan gadon. Ai Barakatu tana sauka ta buɗe labulen gado, sai ta ga ƙwarya ƙwaya ɗaya a ƙasan gado, sai ta janyo ta. Tana buɗewa ta ga abin ciki yanayinsa kamar zuma. Sai ta ɗau ɗan yatsan ta wusɗa wannan, sai ta dangwala, sai ta sansana, sai ta ji ya fi almuski ƙamshi. Sai ta ɗanɗana a baki, sai ta ji ya fi zuma zaƙi. Ai sai ta ƙara dangwala, sai ta ƙara siɗa, ta dangwala, ta siɗa, ta da, sai ta ga kai, sa ɗan yatsa fa ba zai ba. Sai ta ɗaga kwat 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 kwat, kawai sai ta shanye. Tana shanyewa ta mayar da ƙwaryar, sai ta ji daɗin ya ɗebo ta, ba za ta iya turewa ba. Ai Baraka ta ɗau ƙwarya, ta zuba ruwa, ta kauraya, ta shanye, ta shafe jikinta. Wannan ƙwarya sai ta kife, ta tusa ƙasan gadon, befen sai ta ɗora a sama. Da gari ya waye, annabi ya zo ya ɗau wannan abu ya zubar. Annabi sai ga ƙwarya a kife. Annabi ya ce, Baraka, ina abin cikin nan? Ta ce, ya ma'aikin Allah, ina gama ka da girman Allah a gurinka, kai haƙuri. Wallahi daɗinsa ne ya ɗebe ni na kasa rage ma. Annabi ya ce, kin shanye? Ta ce, eh. Kin san me? Ta ce, a'a. Annabi ya ce, to bawalina ne. Bawalinka ya ma'aikin Allah, gobe ma kai wani. To kai banda annabi, wa zai bawali ya kwana a ɗaki, ya jiƙu, ya tsumu, ka ɗauka ka sha? Wallahi sai asibiti. Annabi ya ce, Baraka, bara na baki albishir guda biyu. Abu na farko, ba ke ba ciwon ciki har abada. Abu na biyu, Baraka, wuta ta duniya ko ta lahira ba za ta ci naman ki ba. Sai da ta kai idan aka ce a Madina ga wata mace tana naƙuda, an rasa yadda za a yi, sai a ce a yi maza maza Madina wajen annabi, ya yi addu'a, ya tofi, a kawo mai naƙuda ta sha. Ana zuwa Madina sai a tarar annabi baya nan, sai a ce a je wajen Baraka, akwai sirrin manzon Allah a jikinta. Ana zuwa wajen Baraka sai ta ce a bani ruwa a ƙwarya. Ana bata, ba bismillah za ta tofa ba, ko ta awizi, ko aya, ko addu'a, a'a, yawunta za ta kako ta tofa, ta ce a kawo mai naƙuda. Mai naƙuda tana wash, ana ɗan yi haƙuri, ɗan daure, ɗan yi nishi, ɗan ƙara, ɗan jure, abin ya ci tuna. Ana zuwa ana bata tofin Baraka tana sha, yanke take za ta haifa abin da ke cikinta. Saboda me? Ta sha wani sirri na manzon Allah alaihi salatu wassalam. To kun ga wannan fa albarka ce ta manzon Allah. A ƙarshe, saboda yanayin lokaci, zan ɗau kissa guda ɗaya. Allah ya ba mu albarkar annabi. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi jira daga Makka zuwa Madina. A hanya annabi ya riski wata mace ana ce mata Ummi Ma'abadi. Annabi da shi da Abubakar suka yada zango a wannan alƙarya. Sai Suka ce, ya Ummi Ma'abare, kina da wani abun guziri ne da zaki ba mu? Ta ce a'a. Annabi ya ce a'a, baki da komai? Ta ce babu. Annabi da ya haka ya yi haka, sai ya gano wata akuya a jikin wani turke a ɗaure. Annabi ya ce, kin ga da zaki mana izini, waccan akuyar ai da an tatsi nononta. Ta ce ayya, kaga waccan akuyar ai ba ta da lafiya, saboda wato gashin jikinta ya zube, saboda rashin lafiya ta kasa bin yan uwanta kiwo. Annabi ya ce in kin yi izini za a tatsa. Ta ce na yi. Annabi ya ce ba mu ƙwarya. Ta ɗau ƙwarya ta ba wa annabi, tana ganin abin kamar ba zai yi ba, ta ba wa annabi. Ai annabi yana zuwa jikin tirken, annabi ya ajiye ƙwaryar, annabi ya sunkuya, yana sunkuyawa annabi ya zage nan hannun rigarsa. Ai annabi yana zagewa sai ga wani suke ɗau ya fito daga hannun annabi. Ummi Ma'abadin tana kashingiɗe kawai ta hango ƙyallen hannun manzon Allah, ta ce a a a a a, kaga wani irin kyakkyawa, ban taɓa ganin mai kyau irin wannan. Ai Ummi Ma'abadin kawai sai ta zauna. Ka san kyau kala 10 ne a duniya Allah ya ƙaga. Allah ya ɗau guda tara, Allah sai ya ba manzon Allah. Saura nawa? Saura ɗaya. Allah sai ya kasa wannan ɗayan gida 10, ya ɗau guda tara, Allah ya ba wa Annabi Yusufa. Saura nawa? Saura ɗaya. Wannan guda ɗayan Allah ya ba wa Turawa, ya ba wa Larabawa, ya ba wa Indiyawa, mu ma ƴan baƙaƙe baƙaƙen Allah, mu ma Allah ya ɗan san mana, ya ce kuma ku je gashi nan. An gane ai, mu ma Allah ya ɗan san mana. In kana so kai tun da ka ji Allah yana faɗar kyan Annabi Yusuf a Alƙur'ani, kai ka san akwai magana. A taƙaice dai shi an lokaci ko an gane ai. A taƙaice shi Annabi Yusufa, an gane ai, kansa Zulaika ta nemi Annabi Yusufa da wani abu, Annabi Yusufa ya ƙi. Wannan magana ta in fusha'i a ƙasar Misira, sai matan Misira aka fara waƙa: imra'atul azizi turawidi fataha an nafsihi qad shagafaha hubba. Sai ne mata waƙa. Kun ga aya Alƙur'ani, amma waƙa ce irin ta zambo. Ai Zulaika kawai sai ta ji, ta ce to ni ake wa haka? Kai sarkin Misira, ina so a tattaro min matan Misira baki ɗaya, zan shirya walima. Aka tara mata mata, sai ta ɗau wuƙa sai ta ba su, ta ɗau kankana ta ba su, aka ce kabewa, ta ce ku yayyanka min. Ana yankawa, ana yankawa. Annabi Yusufa yana ɗaki, sai Zulaika ta ce kai Yusufa, yanzu kamar ni in tara taro in sa aiki, amma ka kasa fita kai musu sannu da aiki. Ka je kai musu sannu da aiki, ga kaya nan ɗauki ka sa. Annabi Yusufa ya ɗauka ya sa. To kayan irin masu belet ɗin nan ne, an gane. Annabi Yusufa ya sa kayan suka kama jikin Annabi Yusufa. Annabi Yusufa yana zuwa, an gane ai, ya ce kai sannan ku da aiki. Ƙa'ida in kanka yana ƙasa kana aiki, aka yi ma sannu da aiki, baka san murya ba, me za ka yi? Za ka ɗago ka ga wane ne. Ai mata ana ɗagowa aka ga Annabi Yusufa. Haba yo, mata ba sai aka fara shiɗewa ba, wasu suka fara suma, wasu suka fara mutuwa. Allah ya ce mana falamma ra'ainahu akbarnahu wa qaddana aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma haza basharun in haza illa malakun karim. Yo mata ba suka dinga yayyanke hannu ba, suka ce kai, wannan ba mutum ba ne ba, wannan mala'ika ne, a mala'ikan ma mai girma ne. Ai mata sun shiɗe, sai ga Zulaika ta fito ta ce kai, me kuke ne? Ayya, mata sun shiɗe. Me kuke haka? Mata sun suma. Me kuke haka? Wasu sun shiga hali. Idan ka ɗauki Issasul Anbiya'i a Ra'isul Majalisi, wallahi zaka ga wani abun ma ba a faɗa ba, rufewa aka yi. Allah ya ƙara annabi daraja. An kare ai, Allah ya biya musu bukatunsa. Ainihin Zulaika ta ce kai, me kuke ne haka?
Ina ai Zulaika da ta daka tsawa, yo mata ba suka fara watsakewa ba, suka ce, ya Zulaika, wannan wane ne? Sai ta ce, wannan shine wanda ya shekara 40 a gidana, yana shiga yana fita, ina kallonsa ina kau da kai, amma ku yanzu na awa ɗaya kun kalle shi kun kasa riƙe kanku, to ku tashi, walimar an fasa. Yo Zulaika ba sai ta sallame su ba? Tana sallamar su, mata aka tafi gida. Mata suna zuwa suka dinga kulle gidaje. Mai gida sai ya dawo daga wajen aiki, yana zuwa sai ga gida a kulle. In ya ƙwanƙwasa, ƙwan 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 ƙwan, matar gidan ba ta nan? A'a, tana nan. Yusufa ne? A'a, ba shi ba ne. To ya haƙuri, ba za a buɗe ƙofa ba. A'a, mai ƙarfin hali fa a matan ita ce, ga mijinta yana zaune yana a cin abinci, kawai sai ji tana, Yusufa, Yusufa. Ya ce, ke wane ne Yusufa? Ta ce, wani mutum ne a gidan sarki. Kai ka gan shi kuwa? Kyakkyawa ne. Sai ce, kin ga dalata shi ki bi shi. Aure ba sai fara mutuwa ba, aka fara neman Yusufa. Da kansa Annabi Yusufa ya ce, rabbi sijina ahabbu ilayya, Allah, kurkuku shi ne mafi soyuwa a gare ni. Allah ya amshi addu'ar Annabi Yusufa, ya sa Annabi Yusufa a ina? A kurkuku. To in datse, kun je ga kyan Annabi Yusufa, wallahi bai kai manzan Allah ba. Ɗazu ai na ji malam ya faɗa, sai da Aisha ta ce, ya ma'aikin Allah, wai Annabi Yusuf nan ya ce, kin gan shi na yana haka, sai ga taswirar Annabi Yusufa a tafin hannun manzan Allah. Ta kalli Annabi Yusufa, sai da Aisha ta kalli tafin hannun manzan Allah, ta ce, wai ya ma'aikin Allah, ai tsagar tafin hannunka ta fi Yusufa kyau ma gabaki ɗaya. Ka ji fa manzan Allah. To yanzu mu kwana a nan, mu koma alƙaryar Ummi Ma'abade. Ummi Ma'abade ta kalli Annabi, ta gashi kyakkyawa. Ai Annabi yana sunkuyawa, gashin kan Annabi ai sai ya rangazo nan gaban goshi. Annabi yana kama gashin Annabi, sai aka sai wa shar nan kan kafaɗar Annabi. Ka san manzon Allah wani lokacin yana tsaga gashinsa gida biyu, rabi ya kwanto shi nan, rabi ya kwanta shi nan, irin tsagan nan da mata suke. Wani lokacin Annabi ya kama gashin gaba ɗaya ya tufke shi tufkar da mata suke. Wani lokacin kuma Annabi ya nemi masa tufka guda huɗu, nan gaba ya tufke, nan ma ya tufke, nan ma ya tufke, nan ma ya tufke. Zaka ji mata sun ce kalaba, su matan sun sani, an gane ai. A taƙaice, Annabi da ya haka yana rangazowa, Annabi da ya haka ya daga gashin sai wa shar. Ummu Mai Abadin ta ce, kai, haka Allah ya kyau a nan? Ai Annabi yana taba akuyar, akuyar ta yi sambal, ta girgije, tsohon gashin jikinta ya zube, sabo ya tofo. Annabi yana kama hantsar akuyar, sai ta cika da nono tsantsar. Annabi yana ja, sai ga nono sha. Ƙa'ida in zaka tatsi nono haka ake, ana ja, ana ja. Fulani sun sani, ni dai ba Fulatani ba ne, amma su sun sani haka ake ko, ana tatsa, ana ja, ana ja. Amma shi Annabi yana ja zuga ɗaya, ai kawai sai nonon sha ya cika ƙwarya. Annabi yana ɗauke hannunsa ɗaf, nonon sai ya ɗauki. Annabi ya ɗaga ya sha. Annabi ya ce, ina Abubakar, kai ma sha. Shi ma ya sha, suka sha suka ƙoshi. Annabi ya ce, Ummi Ma'abadin, kina da wata ƙwaryar? Ta ce eh. Annabi ya ce, kawo a cika. Annabi ya bata, ta kawo Annabi, Annabi ya ja ya cika mata. Ta kawo wata ƙwaryar, Annabi ya cika. Ta ɗauko tasa ta bashi, Annabi ya cika. Ta ɗauko salka ta bashi, Annabi ya cika. Ta ɗebo abubuwa. Annabi da ya gama, Annabi sai ya kuskura baki, Annabi sai ya tsartar da yansa. Annabi ya ce, to kin ga tafiya zami, zami hijira daga Makka zuwa Madina, don haka mu za mu tafi. Ai Annabi yana tafiya ba daɗewa sai ga mijinta ya dawo. Yana zuwa ya ji gida ya kauraye da ƙamshin jikin manzon Allah. Ya ce, ke Ummi Ma'abadin, me yake faruwa? Na ji gidan ya kauraye da ƙamshi, sai ka ce wata sabuwar amarya. Ta ce, mai gida, ɗan shigo daga ɗaki. Haba, ta sa mai gida a ɗaki, ta ɗau abinci ta bashi, ta ɗau ruwa ta bashi, ta ɗau mafici tana mai fifita, tana bashi labari.
Ya ce, kin ga wannan, wallahi mai albarka ne, da na riske shi da na bi shi. To kun ji fa albarkan manzan.